Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Hakan ya sa muke zargin ki.
Yallaɓai, ni ba ni na aikata ba. Kuma wai yallaɓai, wai ni kaɗai kawai za a sa a gaba a ce ni na aikata abin nan? Ina personal assistant ɗin shi, kuma ina sauran abokanan shi?
Ke? Ki daina ikirarin cewar ba ke ke kashe su ba. Kin je kin sha ƙwayoyinki, kin yi kanki allura saboda ki manta da abubuwan da ya faru a baya, bisa abubuwan da yake aiwatar na marasa kyau. Ko?
Alhaji ya cuce ni. Wallahi ya cuce ni.
Ke Azima! Ki kalli ƙwayan idanuwa da kyau. Ki gaya min gaskiyar abin da ya faru. Ki daina min wani ɓoye-ɓoye. Ina jinki.
Sanda na gaya mishi ya bani takarduna, amma ya ki ya ɓoye. Amma ba yanda na iya, dole ne in zauna a ƙasar nan. Duk da cewa ba ni da kowa kuma ban san kowa ba.
Kika ce Alhaji ya cuce ki? Ta yaya?
Ni mutuniyar Uganda ce. Alhaji shi ya kawo ni Najeriya. Ya ƙwace dukkan takarduna. Bayan ya san ban san kowa a ƙasar nan ba. Wallahi Alhaji ya cuce ni, yallaɓai.
Ke mutumiyar Uganda ce? Kuma daga can ya aure ke kawo ki Najeriya?
Eh.
A wannan auren naki ne, shin ba tare da idan iyayenki ba ya aure ki? Ya ɗauko ki ya kawo ki Najeriya? Kuka ci gaba da zama da shi a nan? Ko kuma dai kin aure shi ne saboda kuɗinsa?
Wallahi da izinin iyayena ne. Da sanin iyayena aka yi komai.
Ke Azima, ki kalli ƙwayan idanuwa na. Ni ba yaro ne. Don haka ki daina min wani ɓoye-ɓoye komai, ki gaya min gaskiya.
Yallaɓai, wallahi abin da na sani kenan na gaya maka. Yallaɓai, na gaya maka. Alhaji shi ya kawo ni Najeriya. Tun da ya kawo ni ya ƙwace dukkan wani takarduna. Ko ba yanda zan yi. Dole ne kawai na tsinci kaina na in zauna a ƙasar nan. Wallahi tallahi ya cuci rayuwana.
Kai Haruna.
Me ke damun ki ne ke? Me ke damun ki? Huh?
Yau fa wallahi wallahi yau sai ka sake ni. Ka bani takarduna in bar ƙasar nan kuma ka sake ni. Ni wai ana auren dole ne?
Saki kuma? Me kawo saki tsakanin da ke? Me ne muke wanda ya zafi haƙƙi ne saki tsakanin da ke?
Haba, haba, ya ishe ni. Ka aure na fa kake ba baiwa ka gidan nan ba. Ka tun ka ɗauki kafa ka fita gidan nan baka dawowa. Ban tafi, ban san wani sharholiya kake zuwa ba, ka banni a gida sai ka ce wata mayya. Wallahi yau sai ka gaya min ina kake zuwa.
Shi ne dama kawai matsalar ki dama ashe hakki neman saki. Shi ne kaɗai to an bari. An bari daga yau an bari.
Wallahi sai ka sake ni yau. Ka bani takarduna ni ka sake ni.
Wai ki ko wasu suke zuga ki ne wai? Wasu suke zuga ki ne wai? To ba za a sake ki ba. Ba za a sakin ba.
Sai fa ka sake ni.
Saki ko? Ba za a sake ki ba.
Wallahi sai ka sake ni.
Ba za a sake ki ba. Ba za a sake ki ba. Dala nake ba ba za a saki ba.
Haka da aka same ni, wallahi sai ka sake ni.
Kika ce a cikin 'yan uwansa babu wanda kika sani? To ai Kairat cousin ɗinsa ce.
Ba cousin ɗinsa ba ce ba. PS ɗinsa ce.
Ok. Kenan personal secretary ɗinsa kenan ko? Hakan yana nuna alamun cewa ita personal secretary ɗinsa ce ko? To amma sun jima suna tare ne ko kuma baki sani ba?
A'a.
To kenan ke ƙawarta ce ko?
Wallahi na tsane ta. Na tsane ta, ba na son ta. Ba na son ta.
Ban gane kin tsane ta ba. Me ta miki haka wanda ya sa kika tsane ta?
Wallahi, Kairat mutuniyar banza ce, yallaɓai. Wata rana na fita. Da na dawo gida, sai na same ta da ita da mijina a ɗakin mijina. Da ta ganni sai ta fita.
Azima, yaushe kika dawo? Yanzu kika dawo?
Azima, ya kike?
Kar ki saki taɓa ta, kar ki saki taɓa ta. In kika taɓa ta da wanka miki mari. Kudin ki ta zo, kar ki saki taɓa ta.
Da na yi magana sai ya dake ni ya mun duka. Bayan ya daddake ni sai ya bi bayan ta, yallaɓai. Wallahi tallahi na tsane ta, yallaɓai. Ba na ƙaunar ta, yallaɓai. Wallahi tallahi na tsane ta. Na tsane ta wallahi.
Daga nan kuma fa sai me biyo baya?
Wallahi Alhaji ne duk yake takura mata.
Da numban wayanki aka kira Nas ƙarfe 3n dare?
Ni?
To ta yaya aka yi aka samu wannan coincidence ɗin haka? Ƙarfe 3n dare aka kashe Nas. Abdullah ya yi haɗari a mota. Ilyasu wanda ya je ya karɓo makulli a reception ɗin hotel ɗin da Rahila, na san kin santa. Shi ma an kashe shi. Wanda ita ma aka yi tattaki aka biyo ta har gida, ita ma aka kashe ta. Wa'annan dukkansu kin San yadda aka yi suka mutu gabaki ɗayansu. Don haka ki daina mana wani ɓoye-ɓoye, kina ƙoƙarin ba mu wahala. Ki gaya min gaskiyar abin da ya faru. Wannan shine kawai nake son ji daga wurinki. Ina kika ɓoye Azima?
Ni ban san inda take ba.
Ban gane baki san inda take ba.
Ni fa ban san inda take ba. Azimar ma da ba ta ƙaunar ganina.
Za ki faɗa min gaskiya ba?
Ni dai na shiga uku, yallaɓai. Ya za ka tambayi kaza hanyar rafi? Kai ma fa ka sani.
Na tambayin ki min shiru. Ki bani amsar abin da na tambaye ki.
Yallaɓai, wannan ba hujja ba ce. Me ya haɗa ni da Azima? Babu dangin iya bare na baba. Ƙawance ne, kuma shi ma ƙawancen ai an daina.
Abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Abin da ya sa na ce haka shine, a garin nan gabaki ɗaya babu wanda Azima ta sani daga ke sai Alhaji Haruna marigayi. Ku kaɗai ta sani a garin nan. Don haka kin san inda take, ko kuma in ce kin san inda ke ɓoye ta. Da haka ki faɗa min. Ba na raba ɗayan biyu tsakanin ke da Azima. Kuna da masaniya akan wannan kashe-kashen da aka yi ta yi. Don haka ina so ku sani, Aski ya zo gaban goshi. Kina ji ko?
Azima. Daga ina?
Kairat, wallahi ba zan iya ba.
Ke ma idan ban da abinki, ai mai gaskiya baya gudu.
Kairat, ba su san da wannan ba. Wallahi ba zan iya ba. Ya bayanin 'yan sanda?
Kina tsaka mai wahala, ko in ce da ni da ke muna tsaka mai wahala.
Kamanya?
Yanzu dai abin da ya dace da ke shine ki tattara kayanki ki bar garin nan, ko in ce ki bar ƙasar nan, ƙasar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai abin da ya dace kenan.
To Kairat, wa na sani, ina na sani? Ke kika fi ni sanin gari. Sanin hanyar gari sai da ɗan gari. Dan girma Allah ki taimake ni in bar garin nan.
Zan kar ki damu, ni sai in taimaka miki yin ma ko ma menene.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Wallahi zan faɗa. Alhaji mijina wata muguwar sana'a yake yi na safarar miyagun ƙwayoyi.
Ok, drug smuggling kenan?
Eh, don har ƙungiya suke da shi, kuma shi ne mataimakin shugaban wannan ƙungiyar tasu, Dauda.
To a garin ya aka kashe Alhaji?
Zan